Ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun sanar da cewa daga ranar 1 ga watan Janairun 2026 ba za su ƙara baiwa 'yan Amurka visa ba, kuma za su hana su shiga cikin ƙasashensu. Wannan mataki ya samo asali ne daga sabuwar dokar takaita tafiye-tafiye ta gwamnatin Amurka, wadda ta haɗa da ƙasashen cikin jerin ƙasashen da za a dakatar da baiwa 'yan ƙasar su visa. A matsayin martani, gwamnatocin Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun sanar da cewa za su yi wa Amurkan daidai da abin da ta yi musu domin ramawa kura aniyarta. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Mali ta bayyana cewa duk wani ɗan Amurka da ke son shiga ƙasar zai fuskanci irin sharuɗan da ake sanya wa 'yan Mali da ke son shiga ƙasar Amurka. Haka ma Burkina Faso ta ce matakin nasu shine daidaitaccen martani ga abin da Washington ɗin ta yi musu. Ita ma Jamhuriyar Nijar ta tabbatar da cewa daga wannan rana ta 1 ga watan Janairu 2026 ba za a ƙara baiwa 'yan Amurkar visa ba. Masana na cewa tasirin wannan mataki zai kasance mai girma da zai hada da karuwar tashin hankali a dangantaka ta diplomasiya tsakanin Amurka da kuma ƙasashen Sahel, waɗanda dama tuni ke da saɓani da ƙasashen yammacin duniya. Haka kuma masana na ganin wannan mataki zai shafi 'yan kasuwa da ƙungiyoyin agaji da masu zuba jari daga Amurka, musamman ma waɗanda ke aiki a yankin, wanda hakan ka iya rage ayyukan ci gaba da kuma tallafi. A ɓangaren tsaro, ƙasashen Sahel na fama da matsalolin 'yan ta'adda da kuma rashin kwanciyar hankali, inda ake ganin rashin haɗin kai da ƙasashen yammacin duniya ka iya dagula al'amura, musamman ma wajen samun tallafi da kuma taimako irin na tsaro. Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum dai na ganin dakatar da baiwa 'yan Amurka visa daga Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar daga ranar 1 ga watan Janairun 2026 na nuna karuwar rashin jituwa tsakanin Amurka da kuma yammacin Afirka, kuma zai iya haifar da tasirin diplomasiya da tattalin arziki da kuma tsaro a yankin Sahel ɗin. Sahura Usman, AVM Hausa International.